Cibiyar Alhuda Foundation da ke unguwar Ɗorayi ta gudanar da taron ƙaddamar da littafi kan irin nasarori da ci gaban da suka samu a unguwar. Alhaji Ali Abdullahi shine shugaban cibiyar, wanda ya bayyana mana dalilin haɗa taron, inda yake sun rubuta littafi guda akan irin ci gaban da suka samu na samarwa da al'umma unguwar rijiyoyin burtsatsai guda shida da kuma transformer da aka samar musu sanadiyar rahoton da gidan talabijin na Matashiya ta yi kan korafin al'ummar da suka jima suna yi.
Kamar akwai hotuna irin na tallafin marayu da muke, irin layya da muke shekaru da shekaru a baya, da irin tallafi na kayan sallah da muke bayarwa, da kuma irin gine-gine na asibiti da muke da shi a wannan unguwa ta mai albarka, da kuma irin borehole da muka giggina a wannan unguwa ta mai albarka. Shine wannan littafin ya ƙunshi wa'annan abubuwa. Tunda littafin dai sunan ƙungiya aka bashi shine dai. To kuma a wannan gaban nake so in yi amfani da wannan dama, ita wannan gidan talabijin mai albarka Matashiya, gaskiya kusan su ne muhimmi dalilin da ya sa muka kaddamar da wannan littafin, saboda sun mana wani abu da ba za mu taɓa manta da shi ba a tarihi wannan unguwa ta mu. Kamar yadda muke taɓa, shekarar mu 4 ba mu da wuta. Dalilin Matashi da suka zo suka yi wani rahoto suka yaɗa, mai girma gwamna ya ga wannan rahoton nasu, shine yasa ya ba mu transformer. Don haka wannan gidan talabijin mai albarka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa alheri. Kuma a wannan gaban nake so in yi amfani da wannan damar, ni shekara ta 8 ina shugabanci na wannan unguwa ta mai albarka, kusan zaɓe ake, kusan in na so sai a ce in dawo, har ta kai yau ina cikin farin ciki, har certificate aka ba mu aka karrama mu a wannan unguwa ta mai albarka. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah muna gode masa, Allah ya saka iyayenmu da alheri.
Guda cikin dattawan ƙungiyar, Alhaji Mustapha Kasim, ya bayyana farin cikinsa kan yadda suka samu ci gaba da canji a unguwar tasu.
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan taro ya yi taro, domin taro ne wanda ya nuna kaddamar da ƙungiyar nan mai albarka, kaddamar da littafinta wanda yake ya bujiro da aikace-aikace da nasarori da ta samu da irin ƙalubalen da ta samu, da zumma dai su jama'a su hankalta a hankalin su goyo wajen yadda za a bi a rinka taimakawa zamantakewar juna.
Kazalika shugaban talabijin na Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, ya halarci taron, inda ya nuna farin cikinsa akan nasarar da rahoton da gidan tibin ya yi wanda ya kawo canjin da al'umma suka samu. Ya kuma yi kira ga al'ummar unguwar da su ci gaba da mara ƙungiyar baya don ƙarfafa jagororin cikinta. Sai dai ya ce nasara da ci gaban da suka samu ba wai yin kansa ba ne, yin Allah ne da kuma haɗin kan cibiyar yasa suka kai ga matakin cimma wannan nasara da ci gaba da suka samu a yanzu.
Ko rahotanni da muka yi akan matsaloli na wannan unguwa, musamman batun wutar lantarki da ruwa, abubuwa ne wanda ba za mu ce mu ne muka yi ba. Allah ne, ni ba na cewa ni ne ko kuma Matashiya ce ta Allah ne yake yi, mu ne dai muke yin suka muna iya abin da za mu iya yi. Amma Allah ne yake yin komai, kuma in Allah ya yarda kamar yadda aka samu nasara muna fatan a ci gaba da samun nasara. Dukkanin matsalolin da mutane suke cikin kowace a ce an samu tasirar mu an yaye a wannan unguwa. Da fatan Allah ya saka da alkhairi wannan ƙungiya, kuma Allah ya riƙa mata, al'umma kuma su ba su goyon baya, saboda a duk lokacin da ake neman ci gaba, idan aka ce an samu wata ƙungiya da ta shige gaba, to samun goyon baya daga al'umma shine zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa a kuma samu nasarorin da ba a taɓa zato.
An gudanar da taron ne a unguwar Ɗorayi kan Fako Ɗorawar Malam da ke unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a yau Lahadi. Littafin ya ƙunshi nasarorin da ƙungiyar ta samu tun daga shekarar 2004 zuwa shekarar 2025. Manya a unguwar, ciki har da sarakunan gargajiya, ne suka halarta. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.